Wallahi zafin nema ina kawowa samu, in dai Ubangiji ya sa da niyyar alheri ka shiga neman. Yanzu ni duk siyasar da nake, Allah na gode masa, na ci nasara a siyasa. Wanda bai san kwamanda ba ya san kwamanda. Da mutane sun ɗauka ƙarya nake yi akan son al'umma, amma yanzu sun tabbatar da gaskiya. Na rantse maka da Allah, ni yau aka ce talaka ba zai ji daɗi ba, zan daina siyasa. Yau aka ce talaka ina jin daɗi, ni ba na jin daɗi. Billahi lazi na fi kowa farin ciki. Kai, bari in gaya ma, ni a rayuwata a siyasa, ko yanzu na daina siyasa, na gode Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin burina ya fara cika. In raba 'ya'yan talakawa da zaman banza, in nemo musu aiki. Yau waɗanda na nemo wa aikin ɗamara daban-daban, na rantse maka da Allah yanzu sun ɗaura anini uku, wasu anini biyu.
Sun kai mutum nawa?
Wallahi tallahi suna da yawan gaske.
Eh, wai
Tsakanin immigration da civil defense da wane ne da wane ne da wane ne.
A Kirdadan ka baka da alƙalman?
Wallahi ni ka san wani lokaci, wallahi in gaya ma gaskiya, kawai takarda yaron zai kawo, ban san daga inda yake ba. Kai, akwai tarihin yaro guda ɗaya, ɗan brigade ne. Daga brigade yake zuwa a ƙasa a Ƙoƙi. Kuɗin da zai hau mota bai da shi, izo su uku bai same ni ba. Ya zo ya ce mini, "Dan Allah ka taimake ni ka nemo mini aikin fire service." Na ce, "Ka cike?" Ice ban cike ba. Na karɓi takardunsa. Yaron nan ya bani tausayi ƙwarai da gaske. Sai na ga to wannan yaro idan ban nemo masa aiki ba, zai shiga cikin lalatattun yara, wataƙila ya aikata abin da ba daidai ba, kuma gashi iyayensa a gidan haya suke. Wallahi haka na shiga na fita, na shiga na fita, na shiga na fita. In ka ga wahalar da ne akan nemo wa yaron nan aiki, wallahi ina da wahala. Na nemo masa aikin, gashi komai da komai, offer ɗinsa ga ta hannuna, amma na rasa yanda yake. Ni da kaina a Abuja ne program, ina jin da kuma ne program gidan rediyon nan. Na ce dan Allah akwai wani yaro da ice nemo masa aiki ina brigade, ga offer ɗinsa a wajena, don Allah idan ya ji, ije Ƙoƙi, ije akwai ɗan gwaggo zai zo da mota ta Abuja su taho tare. Wallahi haka na ringa yakkuwa in ga yaron nan ban sami shi ba. Kafin haka sai ce to tunda baka da waya, haka na ɗauki waya ta Nokia na bashi, na saya masa SIM card, na saya masa kati, na ce to ga lamba ta. Ka san da yake Ba ka lokacin kan a gan shi, talauci imamaye shi, ya je isai da wayar.
Bayan da aka gan shi kenan.
Shikenan, ina zan sami yaro na rasa. Akwai Kabiru Waya, shi ma na nemo masa aikin fire service, yanzu ina nan yana yi wajen susu nawa ne na nemo masa aikin fire service. Sai ya ce masa da ku akwai lokacin da ya kira shi a wata lamba ta wani mutum. Sai na ce nemo ta, ice ina da ita. I samu mutumin, ya ce ina wane yaron nan? Sai ya ce wallahi ai ba a nan yake kwana ba, kuma gidansu babansa haya yake, ko wajen kwana ma ba shi da shi yaron a gidansu. Ice to duk inda za a yi ka nemo shi. Har dare ƙarfe 1 sannan ya sami yaron. Ice ga abin da aka faɗa, ka je gidan kwamanda. Da sassafe sai gashi ya zo tare da ɗan gwaggo, suka taho Abuja suka same ni a hotel ɗina. Haka na ringa zaginsa, na ringa zaginsa. Daga ƙarshe offer ɗinsa na yan masa da ita, na ce ga ta nan yanzu, kuma washe gari ake neman sa.
Allah bai isa bai
In gaya ma gaskiya, daga ƙarshe da na huce ba na zazzage shi, ni na ɗauke shi da kaina na je na kai su yadda ake training ɗinsu a Gwagwalada. Da kaina na shiga wajen da ake training ɗinsu, kuma na tsaya kai da fata. Duk yaran Kano da nawan sai da suka kai labari. Na kashe kuɗi ma a nan. Ba na man cewa kusan mataimakin shugaban na ƙasa baki ɗaya, ana ce masa Alhaji Tijjani, a nan Sharaɗa yake daidai masallacin nan, ya taimake ni akan ita yaranka in Allah ya so da sai sun shiga. Haka suka shiga. Waye i wannan aiki? Wallahi tallahi akwai wani kabila ice wannan Kano, wannan irin Kano ne? An zagaya, an zagaya, an zagaya, duk mutanen Kano ne. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka wa mai girma Dambazau da alheri.
Abdulrahman Bello Dambazau minista. Duk wannan abin da nake, billahi da azimi, ina ɗaya daga cikin shi ya taimaka min ya haɗa ni da waɗannan mutanen. Yau aka waye gari baya kan kujerar suke taimako na. Shi isa kake ganin Abdulrahman Bello Dambazau ba a taɓa minista a arewa da ita taimaki 'ya'yan talakawa suka samu aikin yi irin mai girma Abdulrahman Bello Dambazau ba.
Ministan cikin gida.
Ministan cikin gida. Ina tabbata maka duk wannan rawar da nake taka nake nema mutane aiki, billahi da azimu ta ƙarƙashin sa ne, kuma bai mun mugunta ba. Duk wasu manya-manya sai ya ce to ga kwamanda nan. Don haka duk abin da izo da shi da yawuna izo da shi, Allah ya saka masa da alheri.
Amma ake cewa irin su kwastam ɗin nan, irin guri mai gwaɓu-gwaɓu, duk ba a samu wa Kanawa ba.
A'a, idan ka fahimta kwastam, ni ba abin da zan ce da kwastam, domin na san mutane ma idan suka zo min da kwastam zan ce ba zan iya ba. Ka san dai waye shugaban kwastam a lokacin Buhari?
Hamidu Ali ko?
Hamidu Ali. To billahi zai in ka samu mara mutunci ka samu Hamidu Ali ta ƙare. Ni da Hamidu Ali ya ce mun kwamanda ba zan ci amanar ka ba, in na ci amanar ka ni ba ɗan halak ba ne a cikin gidansa. Kuma na je ne akan ya samu wa yara aikin yi. Yace to idan sun cike in sun ci zan taimake ka. Na rantse maka da Allah har ya sauka Hamidu Ali babu dila babu adila, babu ɗaukar min yara, babu taimako na. Na kashe kuɗi masu yawa akan yaransa a cikin gidansa, amma billahi lazi kwandala ban samu ta hanyar Hamidu Ali ba. Ai mun mugunci ne.
Ba sai ka kai ƙararsa gurin Buhari ko gurin Zainab Shamsuna Ahmad ba ta lokacin, tunda ma'aikatar sa ƙarƙashin ministan ma'aikatar kuɗi take.
A to yanzu kai wannan mutumin ba ka san Hamidu Ali ba ne. Hamidu Ali, barin gaya ma gaskiya, yanda ka san me zan ce haka kwakwalwarsa take. In gaya ma, ga taurin kai ga rashin tausayi, ba shi da imani a siyasa. Haka yi kare mulki. Shi yasa da na gamu da shi a Annur ko kallonsa ban yi ba. Mulki ya ƙare.
Ka wuce ya wuce?
Shi ɗin me?
A ɗakin Allah ne fa guda.
A to a ɗakin Allah shi kenan, duk na fice kuma menene dan ban gaida shi ba.
Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
Wannan duk na san wannan, amma dai kawai ni ina ganin cewa ba zan ɓata lokaci na akan aikin banza ba wanda bai da kishin al'ummarsa.
Baka yi tunanin ko ya samu shi ma tasgaro ne daga waɗanda wataƙila ya kamata su yi abin da ya kamata ba?
Wallahi bai samu. Kai barin gama na rufa masa asiri ne, amma shi ya san irin waɗanda yake ɗaurewa gindi suke samun kuɗi a tare da shi. Na dai rufa masa asiri.
Akwai waɗanda suke fantamawa a lokacin?
Sosai sosai kuwa. Don haka kai dai in ana cin ɓaure kada ka tona cikinsa. Na san irin waɗanda yake taimaka, ni kuma ba ni da wannan ɗabi'ar kwata-kwata, ba ni da wannan ɗabi'ar, kuma bai isa ya aike ni in nemo ba, ƙarya ne.
To amma Alhaji.